أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma wa'azuzzuka wadda suka shafi addinin Musulunci da ma hikimomi wanda suke fita daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama da harshen magabatanmu na ƙwarai. Alhamdulillahi, a yau kuna tare da mu a fassarar mafarkin albasa, kamar yadda da yawa daga cikin 'yan uwa suke kira suke tambaya cewa idan mutum ya yi mafarkin albasa, menene fassarar mafarkin albasa yake nufi? To alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarkin albasa, mafarkin albasa yana zama ɓangare biyu. Akwai yanayin da idan ka ga albasa, kallanta yake zama alkhairi da arziki da samun ci gaba a cikin rayuwa. Akwai kuma ɓangaren da idan har mutum ya yi mafarkin albasa, to mafarkin yana nuni zuwa ga matsala da kuma wata damuwa ko dukiya ta haram wanda yake ƙoƙarin tarawa a cikin rayuwarsa. To alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarkin albasa, idan har ya kasance mutum ne na kirki, wanda ya zama yana da addini, bai da wani matsaltsalu da yake aikatawa ta ɓangaren saba wa Allah, to shi wannan mafarki yana nuna masa in Allah ya yarda zai samu alkhairi ne mai yawan gaske. Sannan kuma ana nuni zuwa ga riƙonsa da addini zai yawaita insha Allahu. Sannan kuma idan mutumin kirki ya mafarkin albasa, yana nuni zuwa ga tsoron Allahnsa zai ƙaru. Sannan idan har mutumin kirki ya yi mafarkin albasa, yana ƙara nuni zuwa ga cewa tsantsaninsa da gudun saɓa wa Allah da gudun cin haram da aikata haram, insha Allahu rabbi zai ƙaru. Sannan kuma idan har mutumin kirki ya mafarkin albasa, yana nuni zuwa ga cewa insha Allahu rabbi zai samu kusanci na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsa. Idan har mutum ya yi mafarkin albasa, idan har ba mutum ne da yake bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa ba, ba kuma mutum ne da yake aikata wasu abubuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba, to shi wannan gargaɗi ne gare shi kuma faɗakarwa ne ga shi wannan mai mafarki cewa ya yi ƙoƙari ya kiyaye a neman arzikinsa ta hanyar saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ƙoƙari ya kiyaye a tara dukiya ta haram ko kuma gulmar mutane. In mutum ya yi mafarkin albasa, idan har ya zama mutum ne mai yawan gulma, to ana nuna masa ya matuƙar kulawa ya daina yin gulmar mutane. A lalle lalle zai zama wannan gargaɗi ne gare shi. In kuma mutum ne da baya mai da ibada muhimmin abu, baya yawan yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ta layin ibada, to shi mafarkin yana nuna masa cewa ana nufi ya yi ƙoƙari ya gyara addininsa a cikin rayuwarsa. Idan har mutum ya yi mafarkin albasa, idan jagora ne da yake da mutane da yawa a ƙarƙashinsa ko yake da wani ma'aikatu a ƙarƙashinsa, to ana nuna masa cewa ya yi ƙoƙari ya yi taka tsamtsam da wanda yake tare da su, domin akwai wasu abubuwa da ake ɓoye masa ba a so ya gani. Ya yi ƙoƙari ya yi taka tsamtsam da mutane, domin akwai wani abu da mutane suke yi wadda ba mai daɗi ba ne, wadda in ya gani ransa ba za ta yi daɗi ba, wanda ake buƙatar ya yi ƙoƙari ya zama yana taka tsamtsam da mutane. Idan kuma har mutum ya zama ya yi mafarkin albasa, to mafarkin albasa shi ma yana nuni zuwa ga cewa mutum yana da wani wanda yake masa hasada.
Ma'ana in mutum ne da yake yin wani abu na kaman ɗaukaka ko wani abu na kirki ko wani abu na shahara ko wani abu dai wadda jama'a za su iya mar hasada a kansa, to ana nuna masa cewa akwai wadda suke masa hasada, sai ya yi ƙoƙari ya zama yana mai da hankali kan mu'amalarsa da mutane. In kuma har mutum ne da yake aikata wasu abubuwa kamar na shige da fice, to ana nuna masa 'yan CID suna bibiyarsa, sai ya yi ƙoƙari ya zama ya kula da mu'amalarsa da mutane, ya kiyayi wanda suke kewaye da shi, domin an ce wasu suna CID ka, ba ka sanin waye da waye. To lalle lalle ana nuna masa shi ma ya yi ƙoƙari ya kiyayi wanda suke kewaye da shi a cikin rayuwarsa. Idan kuma har mutum ne wanda ya zama yana kamar harkar gasa da mutane, to shi ma wannan ana nuna masa waɗanda yake gasa da su ɗin suna shirya masa wani maƙarƙashiya ta ƙasa. Ma'ana misali ko mai kuɗi ne ko mai harkar karatu ne yake gasa da mutane, to ana nuna masa akwai wadda a cikin gasar da suke gudanarwa ɗin akwai wanda ba sa san sa, suke ƙulla da wasu abubuwa da yake yi, suna shirya masa wani abu ta bayan ƙasa, sai ƙoƙari ya zama ya daina. In kuma mutum ya yi mafarkin lawashi, ma'ana irin ganyen albasa haka kore shar, to shi kuma wannan ana nuna masa zai samu riba ne insha Allahu rabbi, bayan ya wahala wajen neman kuɗi da gajiya, insha Allahu rabbi. Shi kuma wannan ana nuna masa alkhairi ne insha Allahu. Idan kuma har mutum ya zama yana neman kuɗi, to wannan neman kuɗin idan har ya yi mafarkin albasa, to ana nuna masa shi ma riba ne zai samu insha Allahu rabbi. Idan kuma har mutum ya kasance yana ɗan guri wanda yake tsoron gurin, to ana nuna masa wannan ɗin wasu suna ƙoƙarin shirya masa sharri a harkar kasuwarsa, sai ƙoƙari ya zama ya mai da hankali wajen zamantakewarsa da su. Wanda kuma ya mafarki yana cin albasa kuma ya kasance bai da lafiya, to idan mutum ya mafarki yana cin albasa kuma a halin bai da lafiya, malamai masana mafarki sun ce wannan mafarki matsala ce gare shi, ana nuna masa ya yawaita istighfari a cikin rayuwarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana cin koriyar albasa, ma'ana ganyen albasa ɗin a damƙe guda mai yawa, to wannan malamai suka ce wannan mafarki yana nuna masa tun da shi bai da lafiya, ma'ana marar lafiya in yi mafarki yana cin irin wannan, to shi ana nuna masa in har koriyar albasa ce, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi daga wannan hali da yake ciki na jinya. To idan kuma ya zama ɓarin albasa ne fa, ko wani gutsire ko wani yanka haka ko wani ɓawo, to idan har mutum ya yi mafarkin ɓawon albasa a cikin mafarkinsa, to shi kuma wannan idan mai neman kuɗi ne, ana nuna masa zai samu kuɗin insha Allahumma rabbi. Idan kuma har mutum ne da yake ta neman wadata, to shi ma Allah zai wadata shi. In kuma mutum ne da yake wasu abubuwa marasa kyau, sai mafarki ɓawon albasa ko ɓarin albasa, to ana nuna wasu mutanen banza, wasu mutanen da ba na kirki ba za su taya bansa. Sannan ana nuna masa zai isa zuwa ga dukiya ta haramun, ma'ana zai samu dukiya ta haramun, sai ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa a cikin wannan mafarki. Idan kuma mutum ya yi mafarki gashi nan ya miƙe da tsatsaga albasa haka, yana yayyaga ta, yana tsitsinka ta, yana ba ma wani mutum yana ci, kuma marar lafiya ne, to shi ma dai wannan marar lafiyan ana nuna masa, a masa magana cewa yawaita istighfari, da mai mafarki ne wanda yake nuna cewa a lamarin rayuwar tasa akwai ɗan wani abin tsoro insha Allahu rabbi. Idan kuma har mutum ya yi mafarkin tsagin albasa kuma shi lafiya ƙalau yake, ma'ana shi ba marar lafiya ba ne, Ma'ana ya yi mafarkin ɓawon albasa ko gutsire ko wani yanki daga ciki an yanka ta, to shi kuma wannan tunda ba marar lafiya ba ne, mafarkin yana nuni zuwa ga warkewarsa da samun lafiya da miƙewar al'amura. Kuma har ana nuna mafarkin yana nuna mutumin zai iya yin bulaguro a cikin rayuwarsa insha Allahu. Idan kuma mutum ya mafarkin albasa a cikin mafarkinsa, to ana nuna masa akwai wani sirri da yake ƙoƙarin bibiya, yake ƙoƙarin tonowa. To amma dai ana nuna masa cewa ya bi a hankali, domin in ya tono abin zai fada damuwa, zai fada cikin rashin jin daɗi, zai ji abin da kamar ba shi yake da buƙata ba a cikin mafarkin. Mutumin da kuma ya mafarki ya gan shi yana ta kamar neman albasa, sai ya ga ya ɗau tsawon lokaci sannan ya samu al'amari, ya samu albasar, to shi ma dai wannan ana nuna masa akwai abin da zai ta nema na labari daga wanda suke kewaye da shi. To amma dai ana nuna masa abin zai yiwu gare shi, zai samu labarin abin, to amma kuma zai zo masa da damuwa. Shi ma dai ana nuna masa sai ƙoƙari ya zama ya mai da hankali. Sau da yawa albasa tana nuni zuwa ga wadata ne, matuƙar albasa ta zama mai kyau ce, ba ta da wani wata matsala. Tana nuni zuwa ga yalwar rayuwa da canji da kuma sassautuwar talauci da damuwa insha Allahu. Sannan kuma idan har an yi mafarkin albasa ɗin, albasar ta zama mummuna ce, to wannan kuma ana nuna talauci ne da kunci da matsala mutum zai fada. Idan har mutum ya kasance ɗan kasuwa ne sai mafarkin albasa, to mafarkin albasa gare shi, shi kuma ana nuna masa buɗi ne a harkar kasuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai masa. Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da dukiya mai yawa, kuma zai wayi gari ya zama wani mutum ne wadda a cikin 'yan kasuwar ma yana da ta cewa, yana da ma'ana shugabanci a cikin mafarkinsa. Idan kuma har mutum ya yi mafarki ga albasa nan tari guda, to idan har ya zama mutum ya samu albasa a cikin mafarkinsa, idan har albasar koraye ne, to idan har marar lafiya ne, to ana nuna masa shi ma insha Allahumma rabbi waraka ce daga yanayin da yake ciki, zai zo ya shiga cikin hali na farin ciki da jin daɗi, babu wani damuwa a cikin mafarkin nasa insha Allahu. Wanda kuma ya gan shi yana ɗauke da albasa, amma albasa ta yi ja, irin jajayen albasan nan, to wannan kuma mafarki ne wanda ya zama mai kyau insha Allahumma rabbi. Ana nuna masa, afuwan, mafarki ne wanda ya zama ana nuna masa cewa zai aikata wasu abubuwa wadda suka zama ba masu kyau ba, abubuwa kamar na alfahasha, ɓangaren zina ko wani abu, sai ƙoƙari ya zama ya kiyaye insha Allahu. Mutumin da kuma ya yi mafarkin albasa, sai ya zama albasar da ya yi mafarki albasa ce wadda ta zama kai tsaye lalatacciyar albasa ce, ba mai kyau ba, to wannan ana nuna masa cewa ya yi ƙoƙari ya zama ya dage da addu'a, domin zai faɗa ƙunci, zai faɗa damuwa, sai shi ma ya zama wannan mafarki ya zama kamar gargaɗi ne gare shi na ya tashi ya tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi in ya tashi ya tsaya ɗin. Mutumin da kuma ya gan shi ga shi nan yana bacci, sai ya ga ga albasa tari guda, to idan har ya zama mutum da mai neman aure, to ana nuna masa insha Allahu zai samu auren nan nasa. In kuma har ya zama mutum ne da yake kewaye da makwabta wanda suka zama ba masu kyau ba, to ana nuna masa Allah zai daidaita lamarin kuma ko zai gyara halinsu a ta dalilinsa. In kuma mutum ne da yake ta ƙoƙarin zai nemi gidan zama, sai kuma ya mafarkin albasa ta yi ja, to ana nuna masa zai sami gida a inda zai zama masa damuwa. In kuma ya ga albasar a guri ba ta yi ja ɗin ba, to insha Allahumma rabbi zai samu gida a inda ya zama ba shi da wani matsala. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, ba wani matsala, zai samu abin da yake buƙata a cikin wannan yanayi insha Allahumma rabbi.
Lalle lalle idan har mutum yana neman wani abu ne na ci gaba sai mafarkin albasa, shi kuma samun nasararsa ne a wannan layi. In kuma mace ce mai ciki sai ta yi mafarkin ga albasa nan mai kyau, to shi kuma wannan yana nuna mata Allah zai ba ta aihuwa cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba, babu wani rikitarwa a ciki in Allah ya yarda. Kamar yadda ya zama kuma in mutum ya yi mafarkin albasa ɗin, idan mace mai neman aihuwa ne za ta samu aihuwa, in kuma tana da cikin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da yaro wanda yake lafiyayye ba tare da wani matsala ba insha Allahumma rabbi. In kuma mace ta ga tana yayyanka albasa, to in mace mai ciki ce ana nuna mata insha Allahumma rabbi wani raɗaɗi da wahala na aihuwa Allah subhanahu wa ta'ala zai zama ya nisanta ta da shi. In kuma mutum ya yi mafarki ba mace mai ciki ba nan, mutum ya yi mafarkin albasa, to in har mutum ne da yake ta ƙoƙarin haɗa alaƙa da mutane, to ana nuna masa zai samu haɗuwa da alaƙa da wani mutum wanda ya zama maruwaci ne a cikin rayuwarsa, sai ƙoƙari ya zama ya dage ya kiyaye wanda zai yi alaƙa da shi. In kuma mutum ya yi mafarkin albasa, to albasar kawai a taƙaice in mai kyau ce zai zama alheri gare shi in har mutumin kirki ne. In kuma mutumin banza ne mafarkin albasa, to gargaɗi ne gare shi a taƙaice insha Allahu rabbi. Wannan shine za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna buƙata ga duk wanda ya ga wannan mafarki ya ga mun samar mar da abin da yake da buƙata, ya taya mu da addu'a ta alkhairi. Subhanallah, subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.